Barka da zuwa tashar tsakar gida. Yaran Zango, Big Show da Babulaye sun ba wa Ummi Rahab haƙuri. An yi wa mara lafiya ta yin barin musulunci saboda larura. A ƙarshe dai an sulhunta rigimar da ke tsakanin Ummi Rahab da wasu daga yaran Adam A. Zango, wanda rigimar ta samo asali ne bayan 'yar hatsaniya da ta faru tsakanin Adam A. Zangon da Ummi Rahab ɗin, har ta yi barazanar tona masa asiri, wanda hakan ya fusata masoyansa da yaransa, inda aka dinga martani ga Ummi ɗin, wasu a rubuce, wasu sautin murya, wasu kuma bidiyo. Sai dai cikin wanda kura su tafi kuka su ne Abdul Babulaye da Umar Big Show, inda Umar ya rubutu a ƙasan bidiyon Ummi ɗin, shi kuma Abdul ya bidiyo na raddi ga Ummi ɗin, game da ƙara bayyana abin da ya sani da ke tsakanin Ummin da mai gidan nasu. Maganganun Abdul da Umar ba su yi wa Ummi da makusantanta daɗi ba, wanda hakan ya sa ta shigar da ƙara ga hukumar 'yan sanda bisa zargin su da yi mata barazana da ɓata mata suna da sauran abubuwan da take tuhumar su da shi. Wanda a ƙarshe aka gayyace su aka kuma sulhunta, wanda hukuma ta sa Abdul ɗin da Umar suka yi bidiyo suka wallafa a shafin su don bayyana wa duniya saɓani aka samu, amma yanzu komai ya wuce, kuma suna masu ba da haƙuri ga Ummi ɗin, kuma dukan sun yi hakan.
Jama'a assalamu alaikum, sunana Abdul wanda kuka sani da Babulaye, jarumi a masana'antar Kannywood. So zan yi amfani da wannan damar ba saboda wata 'yar hatsaniya da ta faru a tsakaninmu da abokiyar aikinmu wato Ummi Rahab. So abubuwa sun faru a marasa daɗi sosai, sannan ba su ma kowa daɗi ba. So ina so in yi amfani da wannan damar. Na farko dai abin da ya sa muka yi wannan abin saboda ita ta taɓa mai gidanmu ne Adam A. Zango, shi kuma muka ga ba zai iya fitowa mai magana ba, ba zai iya fitowa ya magana ba, shine mu muka yi magana a madadinsa. So an ce rai ya ɓaci a hankali ne ke gusho, to an yi maganganu da abubuwa wanda ba su dace ba. So insha Allahu daga yau irin wannan abin ma ba zai sake faruwa ba insha Allah. Mun gode sosai kuma masoyanmu da Allah dan Annabi ku yi haƙuri mu kasance tare, muna tare da ku 100%. Ita kuma Ummi abokiyar aikin mu ce, muna tare da ita. So wani saɓani aka samu kuma insha Allah komai ya daidaita. Na gode sosai.
Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki. Da farko sunana Umar Big Show kamar da kuka sani. Abubuwa sun faru da dama cikin 'yan kwanakin nan a cikin wannan masana'antar tamu mai albarka wato Kannywood. Kasancewan faruwar haka nake son na yi amfani da wannan daman domin ba wa kowa haƙuri, musamman ita wannan ƙanuwan tamu mai suna Ummi Rahab. Muna mai bata haƙuri a kan abubuwan da muka faɗa a kanta wanda bai kamata ba, kuma hakan ba daidai ba ne a matsayinta na 'ya mace. Shi ma mai gidana Adam A. Zango ina mai bashi haƙuri a kan abubuwan da muka aikata wanda bai so hakan ba. Da gaba ɗaya duka masoyanmu wanda suke bibiyan al'amuranmu a faɗin duniya, mu yi haƙuri a zauna lafiya, kuma mun gode sosai. Allah ya ba mu zaman lafiya.
Da muka nemi ƙarin bayani a gurin ɗan uwan Ummi ɗin Yasir, ya bayyana mana su ma a gurin su komai ya wuce, kuma sun yafe wa kowa. Da muka so jin ko yafiyar tasu ta shafi har mai gidan nasu wato Adam A. Zango, Yasir ya bayyana ba zai ce komai akan wannan batu ba tukunna. Yanzu magana ake ta abin da ke tsakanin Ummi da Abdul da Umar, kuma hukuma ta shiga ta yi musu iyaka, amma batun Ummi da Adam wani abu ne kuma daban. Wannan kenan. A nan kuma wani bidiyo ne ya ɗauki hankali daga shafin wannan baiwar Allah mai taimakawa da zamewa mabukata tsani wajen neman musu taimako a wurin al'umma ta hanyar yaɗawa a shafinta, musamman masu larura da aka rasa kuɗin magani ko masu ɗaukar nauyi, wato Fauziya D. Suleiman, inda ƙarƙashin gidauniyar ta Creative Helping Needy Foundation take wannan aikin taimako sama da shekaru masu yawa. A shekaran jiya Fauziya ta wallafa bidiyon wata baiwa Allah da 'ya'yanta da ke fama da wata larura mai ban tausayi ta kansan mahaifa da ta kai har an cire mata, amma kuma rashin kuɗin magani aikin ya lalace har ta kai ga gabanta yana tsutsa, wanda wani abin tashin hankalin wata ƙungiyar Kiristoci sun fara taimaka mata, sai suka yi mata tayin komawa Kiristanci su ci gaba da taimaka mata. Amma baiwa Allah nan mai suna Amina ta bijire ta ce da ta ba addinin da gara cutar ta yi ajalinta, wanda hakan ya sa Fauziya shiga cikin lamarinta.
Ga dai bayani daga bakin Fauziyar da kuma mara lafiyar.
Assalamu alaikum, sunana Fauziya D. Suleiman, shugaban ƙungiyar Creative Helping Needy Foundation. Wannan baiwa Allah da kuke gani, baiwa Allah ce da bata da kowa sai waɗannan yara nata da suke hannunta marayu, wanda ita ce da take ciyar da su, take musu komai. Amma duba da matsalar da Allah ya jarabta ta da ita ta kansa ta mahaifa wacce an cire, amma saboda rashin magani ya sa ciwon ya dawo ɗanye. Yanzu haka wallahi wacce ta je gurin ta kuka ta dawo mana da shi saboda gabanta tsutsa yake yi. Sannan ita wannan baiwa Allah, har ƙungiyoyin Kiristoci sun zo sun nemi ta kwambatin ta koma addinin su domin za su ɗauki nauyinta. Ta ce ita ba za ta koma ba, gwara ta mutu a cikin wannan azaba da take ciki. Da haka yan uwa musulmi, fito mu taimaka wannan baiwa Allah, ba ta da abinci, ba kuɗin magani, ga shi ba kuɗin haya, ga wa'annan yaran ba sa zuwa makaranta. Za ku dije bayanin ta a gaba. Dan Allah dan Annabi al'umma ku taimaka baiwa Allah na kamar yadda kuka.
Ina fatan kowa yana lafiya. Da Allah jama'a, muna neman taimako ne, cutar kansa mahaifa ta dame ni. An sake ma aiki kwanakin baya. Ga yara na marayu ne, abincinsu da karatunsu komai a kaina yake. Ba na iya tashi, ba na iya komai, sai dai yara su kwantar da ni, su tasar da ni, su suke mawanka su ƙara mai da ni, su kwantar da ni. Da Allah muna neman taimako na al'ummar Annabi, wanda Allah ya bashi ikon taimakawa da ya taimaka mana. Ga karatunsu, ga abincinsu, ga magunguna na ina sayan wajen 50,000 duk kwata. Wanda Allah ya bashi ikon taimaka da Allah ya taimaka. Mun gode, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya ƙara fa muku asiri duniya da lahira.
Assalamu alaikum, sunana Fauziya D. Suleiman, shugaban ƙungiyar Creative Helping Needy Foundation. Idan ba ku manta ba, a shekaran jiya na tura muku hoto na Amina, bidiyo, wato shekaran jiya 20 30 ga watan 8 shekarar 2001, akan cewa tana neman taimako. To magana ta gaskiya, wallahi muna da marasa lafiya sun fi dubu da suke kan layi suke neman mu taimaka musu. Abin da ya jawo hankali na na zo na taimaka wa Amina shine abu biyu ne. Na farko, wakilinmu da muke tura kullum ta zo sai ta yi kuka saboda conditions da halin da Amina take ciki. Akwai bidiyoyi da aka tura mana wanda bamu tura su ba, mun ɓoye, saboda duk mutumin da ya ga wannan bidiyon zai ga halin da wannan baiwa Allah take ciki na tashin hankali. Saboda haka akwai bidiyoyi da aka tura mana wanda muka ɓoye a matsayin mu na ƴan uwa mata, bai kamata a ce, ko in ce musulmai, bai kamata mu tura wannan bidiyon ba. Amma wannan hali take ciki guda biyu na kuka da wakilin mu take kullum tana kira na ta ce dan Allah an tafa zai aje a taimaka Amina, da kuma wannan kalma da aka faɗa min ta cewa akwai ƙungiya da suka zo suka ɗauki da suka fara taimaka mata, wato wasu ƙungiya da ba ta musulmi ba, wanda suka ce mata in dai ta yadda za ta yi kwambatin ta koma addinin su, za su ɗauki duka nauyinta. To wannan dalili shi yasa muka zo. Kuma abin da yasa nake sake yin bidiyo domin mutane su tabbatar da cewa Amina su ji daga bakinta halin da take ciki. Amina ta kira mu tana ta roƙon mu akan mu taimaka mata. Amina, me zaki ce game da al'umma?
Assalamu alaikum jama'a, ina fatan kuna lafiya. Hakika kan ban da lafiya, ina fama da cervical cancer, an cire mahaifan kwanakin baya. Ga kuma yara marayu, abincinsu da makarantarsu da inda muke zaune haya muke biya, duk a kaina yake. Duk wani abu a kaina yake. In ma mun samu taimako sai su bayan Allah da zan nemi taimako wajen al'umma, su suke taimaka mana, ba wani takamaiman abu wanda zan ce ga shi ya ɗauke gaba ya ɗauke mana nauyin nan ko wani abu. Sannan kwanakin baya can shekara baya akwai ƙungiya da suka zo su taimaka har su fara magani da wasu abubuwan, amma akan koma wajen su na ga na yi tunani na ga ba ga wahala da za ta sa addinin musulunci ba. Shi yasa na zo wajen su zai aka su taimaka saboda yaran nan da kuma halin da nake ciki. A haka ma dai wai jikin ma dai da sauƙi, alhamdulillah kenan.
To masha Allah, akwai kuskure da muka yi a baya wanda muka ce mahaifanta sun rasu. To Amina ta sanar da mu ne ba ta da kowa, sai muka yi kuskuren cewa mahaifanta sun rasu. Kuskure ne wanda muka yi.
Gaskiya ne.
To Amina mahaifanta suna nan da rai, amma dai ta ce mana ba ta da kowa da yake taimaka mata, kuma sannan wayannan yaran nata mahaifinsu ya rasu, nauyinta akan shi suke. Saboda akwai wanda suke dan gani cewa kamar an yi kuskure gurin faɗa information ɗinta. To wannan shine gaskiyar magana, cewa Amina tana buƙatar taimakon al'umma. Kun ga dai halin da take ciki. Ga halin da take ciki na rashin lafiya. Akan wannan wulciya wayannan yaran su suke ɗaukar ta su ɗora ta akan wannan kujerar, su suke mata wanka, ko ba su suke miki ba?
Kansu ba da kanku ba nuri.
Su
Mu muke mata komai da komai.
To wayannan yaran su suke mata komai da komai. To babban tashin hankalin mu, abin da yasa muka ce za mu taimaka wa Amina, kamar suna gani ko da laifi a abin da muka yi, shine wayannan yaran muke tausayi rayuwarsu a gobe. Domin idan tamu ta kare, su yaran nan waye zai duba su? Kamar da ta faɗa cewa haya take yi. To alhamdulillah, zan yi godiya ga al'umma, ba kan cika ku da korafi a halin da ake ciki yanzu. Halin da ake ciki yanzu, mutane daga sannan muka tura wannan bidiyon mun fara samun taimako daga al'umma wanda suke ta ƙoƙari suke da taimaka mata. Yanzu na farko ga kayan abinci nan.
Da wata baiwa Allah ta kawo yanzu nan, ta fita ta kawo kayan abincin. Sannan kuma akwai kuɗaɗe da mutane suke ta tura wanda muke ta ƙoƙari, insha Allah wannan kuɗi da ake tara mata muna so za mu sai mata muhalli gida. Sannan waɗannan yaran za a ci gaba da kula da magana karatunsu, magana kuma abinci da ba ta iya sana'a ba. Za mu yi ƙoƙari a ga cewa ko yaya ne abinci duk wata an samu ana taimaka mata da shi. Mun gode, mun gode wa al'umma bisa wannan taimako da suka mana.
Gode, Allah ya ƙara rufa muku asiri fa, mun gode.
Kuma wancan kalma da muka faɗa ta farko, magana addini, ba mun yi ba ne don mu ɓata wani addini, a'a.
Muna fata al'ummar musulmi za su yi jihadi wajen ceto wannan baiwa Allah daga wannan hali da take ciki. Gami da addu'a Allah ya bata lafiya da duk ƴan uwa musulmi na gida da asibiti. Amin.